Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani, wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani, a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Ni abin da ban gane ba, Excellency, wasu maganganu nake ji haka a cikin gari. Na ga an fara ɗora kamar a social media, kuma wasu suna ta kira na, amma ni ba na ɗauka. Na ji daga takarar gwamna, da gaske ne ka dawo shugaban jam'iyya? Ni ban gane ba. Hankali na ya kasa ɗauka.
To, zauna mana. Gaskiya ne. Daga takarar gwamna yanzu ni ne shugaban jam'iyyarmu ta CPA.
Ah, inda haka ne aiko an ci baya. Daga takarar gwamna ka dawo shugaban jam'iyya?
To, bara miki bayani. Abin da mutane suka kasa ganewa a siyasa shine a duk lokacin da kai yunkurin fitowa da ambition ɗinka na cewar kana son wata kujera, sai aka kula cewar za ka fi ba da gudunmawa a wata kujera.
Kamata ya ka ƙyale ra'ayinka ka koma kuma ra'ayin da jama'a suke ganin cewa za ka fi ba su gudunmuwa. Ai dan ka ba da gudunmuwa ga al'umma ya shi yasa aka shiga cikin siyasa ai. Kuma wani abu shine, ki raina kujerar shugaban jam'iyya ne? Duk wanda yake cikin jam'iyya kai ne ubansa. Hatta gwamna, shi gwamnan a ƙarƙashin me yake takara?
A ƙarƙashin jam'iyya.
Kuma kin ga duk abin da jam'iyya take so shi zai yi kenan. Ko?
Haka ne.
Don haka ni ne baban gwamna, ni ne mai gidan gwamna. Saboda ina da damar da zan iya korarsa daga cikin jam'iyyar ko in tsige shi ma.
A da ko a yanzu?
A yanzu?
Shine ko jiniya ba a yi maka? To ai ni abin da na sani, gwamna shi yake da alhakin ya tsige shugaban jam'iyya.
To abin da nake so ki gane shi ne, shugaban jam'iyya shi ne uban kowa a jam'iyya. Da haka kowa a ƙasa na nake. Sai abin da na ce.
A lallai. To ai ni idan haka ne, gara ka koma takararka ta can ta gwamna, a zo ni ina da nan ina na ci burin ina so in zama first lady, kuma yanzu sai a ce yanzu mun da ƙasa, amma can ka gani sojoji da 'yan sanda suna bin mu ane mana jiniya muna jin daɗi, amma kuma sai in dinga jin wannan maganganun haka.
To na gane abin da kike nufi yanzu. Shikenan na ji mafarkin naki. Tashi ki je ki kawo min shayi. Moringa za ki haɗa mu.
Moringa? To shikenan.
Inda rabbana ko si wala, no problem. Inda rabbana, inda rabbana ko si wala, ko si wala, ko si wala. A duniya waye waye inside life, inside life. A duniya, a duniya. Inda rabbana ko si wala.
Tsaya ga idan na gama yanzu sai na sa maka ko?
No reason now, stay gallant, God e dey. No reason now, stay gallant, God e dey. Inside life, a duniya. No reason now, God e dey. Inside life, a duniya. Yeah. As I dey work to chase new one, kebi má pa mí kí n ní ṣọ́tà. Hello to girls.
Ba mutane.
Bye bye to girls we like wahala. As I dey work to chase new one, kebi má pa mí kí n ní ṣọ́tà. Hello to girls we get the bima. Bye bye to girls we like wahala. Bye bye to
Isa. Dugo.
Wahala. Nínú ayé, nínú ayé, bye bye to problem, bye bye to wahala.
Nínú ayé kò sí wàhálà. Inside life. Inda rabbana.
Gashi. Kai, nawa ce nan? Talatu za ka ce Isa, kawo. Sallame su. Iri. Tashi mu tafi.
Sorry. Sorry, na yi kewa.
To mene shi ɗin nan kin wani koyan na haddace shi?
Masoyi da soyayya ce ba masoyi. Na yi kewan ka.
Kin san masifar da na shiga. Ai ba dan adam ɗin da zai shiga halin da na shiga ya fito lafiya.
Ni kan
Gwadaye fa suka so su ba da yanzu na mata baki da ni.
Na zo ne na karɓa bale.
Waye ne Abale?
Yana ciki.
Yaushe an kawo shi?
Jiya da daddare.
Sai ka sa hannu.
Okay.
Waye Abale?
Yana ciki.
Ina shi? Kai ka tashi! Ji shi. Kullum kuna jan masifa. Kayan kayan anan?
Wani da komai.
To maza wuce.
Ke ɗauko lallaba ba da babban anan ba ne. Ni mace ba ta yi min tsawa. Nan ma ina samun dama sai kin gane ba daɗi. Wallahi
Masoyi to ai da ba zan iya rayuwa ne ba kai.
Na samu jakunan da suka lodan jahilai.
Masoyi.
Ni fa wannan baban na kuɗin tambayar kwakwa wai sai an mun gwajin wane, ni ban yadda da wannan gwajin fa. Ah, ni ki rabu da su ki bi ni. Ne Allah wallahi.
Allah masoyi.
Yawwa sannu. Waye kuma wannan?
Ban sani ba.
Na Hadiza take. Malam, me kake yi a nan?
Soye soye.
Yaya Usman.
Ce! Waye Usman?
Yawa ce wacce.
Eh, gidan mace.
Da daidai yake da ita.
Yi min shiru. Kika kuma ce ya Usman sai na sare miki hancin ki yanzu.
La, gida zan shiga.
Gida ba za ki shiga ba. Wani daga nan ko? Kai, kuma ta ja muku, ku koma gefe ta zo ta sallame ku. Ke ma ta shige gida, tafi gida. Tafi. Ya bai. Jar.
Allah yau muka haɗu da wannan Usman ɗin. Allah sai na lalata masa siffa. Wallahi sai na sassara shi.
Masoyi, ba za ku haɗu ba.
Ta.
Soyi, na yi kewarka.
To ina wayarki da nake ta kira a kashe?
Na rasa wayan nan tun lokacin su Rosie. Amma dai yanzu ka kwantar da hankalinka, akwai namban ƙawata mami da zan baka. Za ka same ni ta nan sai mu dinga.
A ina wannan yaran suke zama shi Rosin?
Soyi. Soyi, ka ɗan kalle ni mana.
Na tuno yaran ne shi yasa. Zan sa aka miki wata wayar.
To shi kenan masoyi, kaɗan mun kallon soyayya ma.
Wai sai gajanta ni kike ina zama gaja.
Soyayya ne fa kuma ni ce fa.
Kuma soyayya ina namiji sai ne ta gajan cewa.
Hadizan Abala fa.
A to do mai kyau ma kuwa wallahi bari na. To ke kai. Dare da rabu. Isa. Dugo mu zuba. Gobe zan da daddare insha Allah. In Allah. To mu je raka ki. Za a rufe ne sake kin san fa ba mata.
No reason am, stay gallant, God e dey. No reason am, stay gallant, God e dey. Inside life, a duniya. No reason am, God e dey.
This is for what?
This is sample.
It's good.
Good one, right?
Yes.
All right, Mr. Ganesh. I give you gold, you give me weapons, guns.
How many containers you required?
I want 50 AK.
Yes.
50 grenade.
Yes.
50 AK-49.
Yeah.
And 50 pistol. Can you deliver that?
Yes.
All right.
5 kilo one container.
5 kilo?
Yeah.
No, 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 no. 5 kilo for 200 weapons?
Yes.
No, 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 no. I give you one.
You are my brother.
No. I give you 1 kilo.
Why? In 1 kilo I can't give.
Okay. You are my friend. I give you 2 kilo for the guns.
You are my brother. 3 kilo.
Okay, no problem. But can you deliver the weapon here?
No.
Why?
I can deliver on borders.
Border. It will be too risky to bring it here. It's okay. No problem. Deal.
To, Kun ga dai a ofis ɗin nan daga ni a matsayina na shugaban jam'iyya sai kuma ku 'yan takarkarin zama sanata. Ina so ne jam'iyya ta samu heart to heart discussion da ku. Sannan kuma ku sani, idan muna son meeting ɗin nan da mutane da yawa, da tuni gurin nan ya cika da 'yan takarkaru. Amma ni abin da nake so da ku shine mu samu mu tattauna mu kai ga wata matsaya akan wannan abin da ya kasa ci ya kasa cinyewa akan fitar da ɗan takara a cikin kuku biyun nan. Ina so ya zama cewa wannan shine zama na ƙarshe da jam'iyya za ta yi da ku domin a fitar da maslaha. Kuma ina roƙon duk abin da muka tattauna ya zamo cewar an yi shi an gama, ya zama sirri ne kuma a tsakaninmu da ku. Kuma kowa ya yarda da wannan maslahar da muke so a jam'iyyance a fito da ita.
To ai ya mai girma shugaba, ai ita maslaha alkhairi ce, sulhu khair. Duka musulmi na son maslaha. Amma abinda nake so, dukkan mahalattacin 'yan jam'iyya ne. Ya kamata jam'iyyar nan bisa ga adalci irin nata ta fidda mutum ɗaya wanda zai takarar nan. Ba sai an tsaya ɓata wa juna lokaci ba kuma makamancin wannan. Ina ganin haka shine daidai.
Hakika jawabin da ya yi yana da kyau ƙwarai da gaske. Mu dai 'ya'yan jam'iyyar nan ne, kuma muna yin biyayya akan dukkan abin da ita jam'iyya ta shirya a kanmu. Don haka shirye muke mu ɗauki dukkan abin da jam'iyya ta ga shine adalci a wajenmu, insha Allah.
To alhamdulillah, baki dai ya zama ɗaya, kuma na ji daɗin hakan. Kuma a matsayina na shugaban jam'iyya, ina mai farin cikin gaya muku cewar za mu yi yadda kuke so. Sannan roƙon da jam'iyya take yi shine duk matakin da ta fito da shi ya zama binded. An kuma gama shikenan, ba za mu ƙara jin wani abu ba. Ina mai farin cikin sanar da ku cewar a wannan takarar taku ta sanata da ake nema ku biyun nan, primary election jam'iyya za ta shirya.
To, ya mai girma shugaba, wannan shiri ya yi daidai. To amma shi magana primary election ɗin nan, shin suwa za su yi shi? Shin ainihin delegate ne za su yi shi ko ku ƙato bayan ƙato ne, ma'ana tinƙe, domin mu san ina muka fuskanta?
Jam'iyya za ta yi amfani ne da delegates, da shi za ta shirya wannan gagarumin primary election a tsakaninku.
Delegate, shugaba?
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, darakta kamfen yana son ganin ka.
Ba ce masa ya bani minti 2, zan gama da distinguish.
Mami, ina fa tunanin wayan da Daddy suka yi da Faiz ya fusata shi sosai.
Ko? Wani abin ya gaya miki?
Ba shi ya kira ni ba, ni na kira shi, amma kuma da ya ɗauka ba suna na ya ambata ba, sunan wata ya ambata.
Hello, Faiza. Hello? Ha. Hello, Faiza, ba kya jina ne? Hello?
Sunan wata. Na san za a yi haka. Ina ga ko maganan da mahaifinki ya gaya masa ne ya fusata shi.
Haka nake tunani.
Ah, ka fito, Alhaji.
Hajiya. Eh, zan fita. Idan yaron nan ya zo, sai ku taɓa ni a waya.
Ai ko yaron nan bai zai zo ba, Alhaji. Tunda aka yi wannan abun bai kira ta a waya ba, bai wata wata kalma ba, bai zo ba, sai da ta kira shi a waya ma sunan wata ya ambata mata.
Na san za a yi haka.
Ko?
Ai tuntuni na ga take-taken wasa a wurin yaron. Don haka in ya zo shi kenan, in bai zo ba duk wani uzuri da zai bani ba yarda da shi zan ba.
To.
Saboda haka za fita ne.
To Allah ya
Daddy, a dawo lafiya.
To Allah ya sa.
A dawo lafiya.
Kar ki ji fa ya faɗi haka. Ki kira shi ki ce za ki gaya masa wasu zantuka. Shiru za ki yi ki ci. Oh, ni dai Allah ya haɗa ni da surkanar zamani. To za su same ni, ni ma uwar zamani ce.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Kam adda kam yawo take yi tana bin maza gari gari.
Tsararren fim mai zubar ƙwarewar kallo. Matar Waye. Kamfanin gabatar da fina-finai girkakkun yi, Hali Dubu Movies, suke gabatar da sabon fim mai taken
Matar Waye.
Tsarin harkokin gargajiyar yamma, tsarukan sabgogin gargajiyar arewa, ga sabon tsarin gani cikin ƙwararren fim.
Ina ce dai sai ana numfashi sannan rayuwar take gudana.
Matar Waye. Hakan na gabatar da waɗannan bayanai. Raliya 'yar Fulani ta jagoranci tsararren fim ɗin da sababbin fita ta ingancin labarin cikinsa.
Kai da zaka ji daɗi ma amaryarka ta zama kyakkyawa.
To, Hajiya.
A gara in shiga daga ciki ma.
Matar Waye.
A radu duk duniya babu wanda ya isa yana ni mallaka.
Sunan da Raliya.
Raliya fa kika ce?
Kullin sarƙoƙin kwancewa a ga amsoshin waɗannan tambayoyi.
Sai mun haɗu bayan ka mutu.
Sha'anin gani da amsoshin makallata. Matar Waye ta auri ɗan sanda, ta auri ɗan canji, ta auri mai unguwa, ashe da sabon gani mai raba gardama.
Yau ba wa kika ce?
Aha! Nufin ka a nan gidan zan raini cikin nan na haife shi?
Matar
Matsawar baki damun da dukkan abin da na buƙata a wajenki. Na rantsi da Allah, idan baka sake ta ba sai na fasa ma kanka a gurin nan.
Matar Waye. Shiryawa Musa Ramos. Mataimakin mai bada umarni Ahmad Dorayi.
Ina zaki je, ina zaki gudu?
Bada umarni Usman Adam. Matar Waye. Za mu fara ɗora muku shi akan YouTube cikin tasharmu mai ƙayatarwa mai suna Matar Waye TV daga ranar 7 ga watan 10 shekara ta 2024, duk ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare. Matar Waye.
Da ikon Allah, magaji dan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Salamu alaikum al'ummar duniya.
Sunana shine Ali Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Haɗeja kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Ina maku barkar zuwa da fatan alkhairi.
Yawa sunna ne.
Babban makasudin tara ku a wannan wuri kan maganar primary election ne. Jam'iyya ta yanke shawarar za ta primary election tsakanin kuma delegate za su yi. Saboda haka ya zama wajibi in tare duk wanda ke tare da shi, muga ina matsalar mu take, ina ne muke da ƙarfi, ina ne muke da rauni, ina ne za mu gyara, ina ne za mu anso, ina ne za mu jawo.
Gaskiya ne.
Sannan yaran nan masu taimaka mana ba zai suna faɗi kun san halayyar su ba misali, shin ina ne suke kuma menene za mu ƙare musu wanda za mu ƙara jawo su a cikin tafiyar mu. Wannan shine dalilin tara ku a wannan wuri.
Allah. Jama'a assalamu alaikum. Distinguished Senator, mu a ɓangaren mu gaskiyar magana ba inda muke da wata matsala. Local government da ke gare mu guda 12, wuri uku ne kaɗai muke da matsala zuwa huɗu. Su ne kamar Ɗan Musa, Batsari da Jibiya. Ta cikon hudun kuma ita ce Faskari. Kuma babban matsalar da suke fuskanta, wadda ita ce ta shafa kowace matsala suke da ita bata dame su ba, suka ajiye ta gefe ɗaya, ita ce matsalar tsaro. Ya hana musu noma, ya hana musu kiwo, ya hana musu karatu, ya hana musu zuwa asibiti, ya hana musu zama ma cikin garin da su yawanci sun gudu gudun hijira. Wannan shine babban matsalar da sanya ta ko da mun shiga za ga samarin suna ta wannan su sun gaji wane ne wani tsorakin su. To amma ita ma wannan matsalar cikin iko Allah mun shawo kanta, sai dai in za mu sake komawa ne domin mu ƙara bimbini akan ko za mu gyara wani abu da ya taso daga baya. Amma cikin iko Allah wannan shine babban abin da yake damu mutanen wannan ɓangaren ko yake damu.
To alhamdulillah.
Na'am.
Ai matsalar tsaro ba ƙaramar matsala ba ce.
Gaskiya ne.
Domin shi duka bawa abin da yake so ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, ya kwanta cikin gidansa ya bacci cikin natsuwa da kwanciyar hankali.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Har ko in ba a samu wannan ba, to ana cikin tashin hankali.
Wannan gaskiya ne.
Ba wai su ba, har mu da za mu shugabance su ba za mu sami kyakkyawan natsuwa sai mun sun samu natsuwa.
Gaskiya ne, ba Gaskiya ne.
Saboda haka in Allah ya yarda za mu yi bakin ƙoƙarin mu mu gani in Allah ya ba mu dama mu ga yadda za mu shawo kan matsalar nan in Allah ya yarda mu yi bakin ƙoƙarin mu, sauran sai mu ba mu Allah.
Gaskiya ne.
So sannan kuma kamar mata, ɓangaren mata, ya kamata ku shiga lungu da saƙo ku gano mana ina matsala take, ina ne za mu iya gyarawa, ina ne za mu iya ƙara samun wasu wanda da ba tafiya tare muke tafiya da su ba.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne honorable, gaskiya akwai matsala kan ɓangaren mu. Matsala kuma ita ce a can baya an saba samun mu shiga gidaje mu je mu yi ma mutane alƙawali da mata. So kuma ba a cika alƙawalin, har fama-famai muke ba su su cike. Idan mun ba su fam ɗin nan sun cike akan za a ba su wani abu kuma ba a ba su. So gaskiya mutane suna kallon mu da wannan, wani lokaci in mun tafi hannu na mu ake. To gaskiya muna so a wannan karan a gyara, don in ba a gyara ba ko mun je ma ba za a saurare mu.
Ba damuwa. Insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarin mu, domin wannan ai nau'i ne na alƙawari. Ya kuwa kamata duk mutumin da ya ɗauki alƙawari To ya cika shi, domin zai zama abin tambaya a gare shi.
cika shi. Gaskiya ne.
Insha Allah ta'ala idan muka samu dama za mu gyara duk waɗannan matsalolin in Allah da bakin ƙoƙarin mu. Duka mu dai ajizai ne, ba za mu iya 100% ba, amma za mu yi ƙoƙari za mu shiga matsalar in Allah ya yarda.
Waɗansu daɗi, waɗansu fama a duniya, a duniya. Waɗansu ba su da tausayi duka a duniya, a duniya. Zalunci makirci bai ɗorewa, ha'inci jahilci mi dainawa. Kar mu cuci kowa zuci mi gyarawa, zuci mi gyarawa, mi gyarawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah.
Okay, thank you. Yawwa. Yes.
Bari in je in maka magana da Hajiya sai ta zo ta yi.
Okay, to shikenan ba damuwa, na gode.
Hajiya ta ce ka jira ta tana zuwa, za ku ɗan yi maganganu, ga ruwa ka sha.
To Allah ya kawo ta lafiya. Allah ya bani ikon amsa tambayoyi, yau zan sha tambayoyi kenan.
Kar ka damu.
To, thank you.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da fitowa. Na yi.
Lafiya, ina gajiya.
Lafiya lau, mun sami ku lafiya.
Lafiya ƙalau, ya kasuwa?
Lafiya lau.
Ya ummar taka?
Lafiya ƙalau, sun ci a gaishe ku. To, lafiya.
Da na gaya maka ba kar ka samu matsala. Hajiya ba ta da matsala. Ba komai.
Hello. Awa, Shamsiya.
Ina hanya fa, ina hanya, na faɗa maka zan zo, yanzu zan ƙara.
Ban gane kina hanya ba.
Ina kitso fa ka kira ni, kuma na faɗa maka zan zo.
Tun ɗazu kin aje ni kice kina hanya.
Ban fa samu abin hawa ba ne da wuri, amma gashi yanzu za mu wuce Yanzu zan ƙara su.
To shikenan.
To, ka dai ji abin da ya faru akan wannan zama da muka yi. To, amma abin da ya man daɗi, su kansu shugabannin jam'iyya sun gane cewar mahaukaci ne bai san abin da yake. Kwarai da gaske. E to wai ai bai ma ci kenan ba, ina ga ya samu kujera. Allah ya sauƙaƙa. Haka ne. To shi kenan insha Allah. Hajiya sannu ku ne.
Yawwa.
Wasannin ka ranka ya daɗe.
Ah, Hajiya, kamar maganar da muka fara da ke, cewar a wannan rana mata nake so a tara man gangi gangi in gansu. Kuma kamar yadda na yi alƙawari, muka kuma yi designing form ɗin nan, to dukkan abin da aka gani a jikin form, to kowace ta sa sunanta ta cike abin da ta gani ko shi ma za mu bata in Allah ya yarda.
Daman su wa'annan mata ana ta dai gwagwarmaya, amma ba su iya fushe ka dai, sai dai a hoto ko a cikin rediyo.
Amma wannan ai kamar na taɓa ganin hotonta ko?
To, wannan ai a hoto ne, honorable.
To gaskiya ne wannan haka.
Ga wuƙa ga nama.
Wannan gaskiya ne, ga wuta kuma ga masara ga kuma jigo.
Kwarai kuwa. Wannan gaskiya ne, distinguished.
Eh, wannan babu damuwa in Allah ya so da kamar yadda na sanar da ku cewar dukkan wadda ta zo ta yi abin da ake so a yi, to abin da ta rubuta ta aka rubuta a form ɗinta, to shine za ta cika. Abin da ta cika kuma abin da ta gani, to shine abin da za mu ba su dukkan su gaba ɗaya. Wannan ba mu da haufi akan wannan in Allah ya so yarda, dan dukkan abin da za mu yi muna faɗa ne abin da za mu iya, in kuma mun faɗa to tabbas za mu cika. Kiki ce ta.
Wannan gaskiya ne.
To amma ran kai daɗe, sai nake ganin da a bada fam ɗin nan, me zai hana a bamu abin da za mu yi amfani da shi nan take?
A'a ran kai daɗe, kawai ka yi abin da kake ganin ya dace.
Kun ga abin da za ku yi kawai, ku anshi fam ku raba ko kuwa, distinguish.
Wannan gaskiya ne, jigo.
To shi kenan, lafiya ne.
To ina tabbatar muku ni ba zan muku alkawari ba, saboda alkawari nauyi gare sa. Amma in Allah ya yarda, duk matar da kuka san ta jefa ƙuri'a, ku zo kayanta na hannuna.
To shi kenan.
Duk abin da hajiya ta faɗi kamar an yi ne. Abin da ma muke so hajiya, dukkan abin da muke take so mu yi ta faɗa mana, mu kuma take yanke muke aiwatar da abu.
The MTN number you're trying to call is currently switched
Ka ji yarinyar nan ko? Ki kashe waya? To shikenan. Hello? Sha'awa?
Sarƙa kenan. Ai wallahi ba abin da zaka ce min. Daga kiranka a waya in gaya maka 'yan sanda sun kama ni, ka kashe min waya, baka ƙara ka kira ni ba. Ƙarshe sai a sallaje na kwana, sai yanzu ka kira ni.
A'a, haba sha'awa, bai kamata ba.
Amfani na ya zo kenan.
Yawwa.
Wallahi da ca ne ba zan ɗauki wayarka ba.
Baby, baby.
Shikenan. Gani nan zuwa.
Yawwa baby. Kaga harka za ta faɗa ke. Kai. Yawwa, harka ta faɗa.
Naja'atu. Zo. Yauwa, kamar yadda ka sani, wannan ni zan wakilce ta. Saboda haka sai kai mun bayanin kai wanda zai wakilce ka.
Eh, ba damuwa, ni zan wakilci kaina.
A to, inda haka ne faɗuwa ta zai zama. Sai mu tashi mu je ko?
Ok, ta bismillah.
Yauwa.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki.
Allah shi kama ma sarki.
Za ku samu sauƙi.
Sarƙa. Yaya hutun naka ya isa haka ko kuma a ƙara ma kamar wata 6 haka?
Wallahi hutun nan ya ishe ni. Kawai a dawo bakin aiki.
Akwai wani aiki da
A ina babban layi, ina filin bol na babban layi.
Lallai sarƙa zuki tamal.
Ya zancen matan kuma?
Allah shi kama maka sarki.
A wallahi ni kaɗai ne.
Zan sa ka wannan aikin, in ka kwafsa zan tashe ka aiki.
To shi kenan.
Sai ka shigo.
Ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi ku gani. Ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka. Ke, kin san da wa nake waya kuwa?
Amma dai ka san ƙarya kai ko?
Wannan ƙaryan dole ne sai an yi ta.
To me yasa ba za ka gaya mai gaskiya ba? Kashe ka zai yi ne? Amma dai ka san ƙarya haramun ne wallahi. Kwana nawa kake so na yi?
Ni ai ni ban ƙi sati ba ma.
Zan yi kwana 2 dai.
Hakan ma yayi.
Waye to?
Ina zuwa.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Ya na ga fuskanka a ɗaure?
Dole ki ga fuska na ɗaure. Na kira wayarki a kashe.
Goyi ce ba caji. Baka farin ciki da zuwa na ne?
Ba haka ba ne. Zauna.
Waye?
Ban san waye ba.
Ko reception ne? Sarƙa nawa.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Wohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafawul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
In ka faɗi dole za ka tashi, a rayuwa ne tabbas babu fashi. Wasu ko ta yaya dole za su samu, wasu damu ba da yadda za su bi su samu. Duniya makaranta in ka iya ka huta, wasu na farauta, wani na shirin mugunta, wasu na ta sata, wani na neman na